Jama'a, mu gyara ɗabi'o'i, mu zam nagari, mu yi hattara, mu guje wa shiga dukan haɗari. Sannan mu daina alaƙoƙi da ɓata gari, kada mu yi abin da darajojinmu za su zuba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko dai muna godiya wa ƙungiyar da'awa da suka taimaka mana. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya. Shi ma mai makaranta da ya taimaka mana, Allah ya taimake shi, Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya biya masa duk bukatunsa. Su ma inda suka mana jagora, Allah ya taimake su, Allah ya ji kan iyaye. Kuma muna fata Allah ya ba mu ikon iyawa.
Kasancewan kin samu kanki cikin wanda suka samu wannan scholarship din, kuma ki ki yin science courses, ya kika ji abin lokacin da aka ce an baki wannan damar?
Gaskiya mun ji farin ciki sosai, saboda shi wannan ba abu bane na wasa, abu ne mai girma. In Allah ya taimaka, za a je mataki-mataki har can gaba sosai.
Kina jin cewa kamar yanzu an samu wata dama ce da a taimaki al'umma ke ma har Allah su taimaka kika samu dama?
Yanda aka taimake, insha Allah ma ina fatan in taimaki dukkan ƙungiyar addinin Musulunci da dukkan yan uwa.
To, Allah ya saka da Amin, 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 amin.
Allah ya ba mu ikon.
Allah, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Muna godiya.
Sunanki?
Farko dai sunana Fatima Suleiman.
Fatima Suleiman.
Eh.
Na'am.
Gaskiya muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye. Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi baki ɗaya.
Amin, amin. To, Malama Fatima, kin zo makarantar Khadija University, wanda dama ce aka samu kuma aka ɗauke ku a matsayin ku yi karatun abin da ya shafi science courses. Shin ke ma ko wani buri da kike da shi a ranki cewa kin samu damar, Allah sa kin gama karatu, kin taka wani mataki ke ma na taimakawa al'umma kamar yadda al'umman ke ma suka yi yunƙurin taimaka miki?
Haka ne, gaskiya ni ma ina da burin Allah ya bani iko in samu abun da na zo nema. Insha Allah zan taimaka mu 'yan uwana musulmi a duk inda nake a faɗin duniya.
To, Allah ya taimaka.
Alaikum warahmatullah. Ni mai magana sunana Ismail Abubakar. Muna tafiye ne daga Gombe da ainihin tawaga kashi biyu daga ainihin ƙarƙashin da'awa. Dr. Mamin Lawan yake shugabanta na shi jiha gabaki ɗaya. Ina chairman ne na marayu na Gombe State gabaki ɗaya. To, sai muna tafiye da mataimakin na ko kuma yadda yake riƙe da wani zone, shi Alhaji Muhammad Inuwa. Sai kuma akwai education committee wanda mun tafo da su, su ne suke da ainihin lura ko kuma suke da dama ko kuma suke da ainihin nauyi na samar da ainihin karatu ta kowane iri, na boko ne ko na islamiyya ne, ga yaran mu marayu da kuma yaran mu sabbin musulunta da kuma privilege, wato mutanen da ba su da ainihin galihu, sai kuma vulnerable childs. Duk waɗannan muna ainihin ita da'awa ta Gombe tana lura da su. To, in dai fanni na education ne, su kuma su suke da hakki su samu su karatu ta duk inda yake. To, alhamdulillahi, kamar da na faɗa, akwai chairman na shi education din. Ok, na shi babban yaya Mai Dawa Yuguda shine chairman ne na education committee a ƙarƙashin shugabanci na ita EXCO na da'awa, wanda shi Dr. Muhammad Lawan yake shugabanta. Sai sakatare shi Muhammad Sanusi, kuma wani jigo ne a education, abun nan, Ministry of Education na Gombe State. Haka nan shi ma wannan yana director ne a Ministry of Education na Gombe. Sai membansa shi ma assistant secretary, na'am, shine one of the inspectors na education na Gombe State Government. To, sai direban mu shi wannan, gaskiya alhamdulillah, shi da shi aka fara kuma har yanzu yana ƙoƙari. Sai kuma ɗaya daga cikin yayun su marayu, mun zo da shi domin shi ma ya zo ya shaida, duk da dai sun zo wancan karo da suka zo suka registry ko kuma suka karɓi offer da sauransu, amma dai muka ce su zo dai su zo su sake maimaitawa din. To, alhamdulillah, kamar yadda muka sani, shi wannan aiki aiki ne na Allah. Allah kuma sai cusa shi ta hanyar manzanni, manzanni kuma sai suka cusa ta hanyar sahabbai, sahabbai kuma gashi na har kanmu yanzu har kuma tashin kiyama. Wanda mun sani aikin maraya, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar mana cewa shi maraya mutum ne wanda in ka kyautata masa, to kana tare da cikin aljanna, kamar haka ya nuna. To, wannan abu kuma ya ce ko da shafa kansa kai ya fito da safe ba kai masa komai ba, ya ji daɗi, kana da cikin ainihin farin ciki wanda Allah yake murna da shi. To, gaskiya ita shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya ƙara masa lafiya da ilimi da basira da ainihin wannan da'awan da shi ya fara assasa gina gidan marayu a Arewa. Da yake zuwa ainihin tafsiri a Gombe shekara-shekara, wato Ramadan Ramadan, sai shi kan me ya kamata a yi ne domin marayu kullum suna ƙaruwa, ba a komai a kai, mu musulmi ba su komai ba, shi kai bari mu gina gidan marayu. To alhamdulillah, gaskiya yanzu gidan marayu na Gombe ya zama to abin koyi ga Arewa gabaki da kusan Najeriya ma, don ko ta ina ana alfahari da shi. To muna ainihin godiya, matuƙar godiya wa shi Malam Aminu da tura mana wannan dama din. Muna fata Allah ƙara masa buɗi da kuma lafiya kamar yadda muka faɗa, da kuma ya ƙara tultuno mana irin wannan ainihin offer ko kuma wannan dama da ya samu ya tura mana. Na biyunsa, shi Dr. Mohammed Lawan da ainihin masu baya masa baya, EXCO kenan, su ma gaskiya suna iya ƙoƙarin su cikin tafiyar da wannan al'amari na shi da'awa na Gombe, da kuma ainihin subcommittees da suke ƙarƙashin da'awa din. Muna daga cikin subcommittees din, akwai committees da yawa kamar da na faɗa, an lura da su sabbin musulunta, less privileged, wato mutanen da suka samu ko kuma matsala matafiya ko kuma kai dai irin dai gajiyayyu hakan nan, sai kuma irin yaran da aka jefar da su ɗin nan, duka ana lura da su da dai makamantansu. To waɗannan suna daga cikin ayyukan da shi da'awa ta Gombe take aikatarwa. Godiya ta musamman da fatan Allah ya ƙara wa wannan makaranta ainihin zimma da ɗaukaka, da kuma abin da suka ɗora kai Allah ainihin cimma buri, kuma ƙara musu fikira na tafiyar da wannan al'amarin domin ya ƙwato mana, zan ce, Arewa, domin a Arewa za mu ce ita ce na farko wanda ta ƙwato irin waɗannan abubuwan, especially fanni na mata. To muna fata su magabata ko kuma wanda suke riƙe makarantar, Allah ƙara musu ainihin jaddada musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu ainihin haƙuri, domin sai haƙuri ya shiga ciki, da kuma ya ƙara musu basira don gudanar da wannan abu ne ya assasa har zuwa tashin kiyama. Wannan kaɗan daga cikin saƙon da zan iya gabatarwa, wanda shi shugaba Dr. Mohammed Lawan ya gabatar da ni akan in jagoranci tafiyan, ba wai shugabanci ba ne, jagoranta ne. Alhamdulillah. A cikin tafiyan namu zan buƙaci babban yayan namu ya ɗan faɗi wani abu wanda khairu kalami ma qalla wa dalla. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alamunsu kuma sun yi sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine maraya na farko. Lokacin da aka haife shi bai san ma babansa ba. A wata 6, bai kai shekara 6 ba, uwa ta rasu. Bai kai shekara 8 ba, kaka ya rasu. To bai cika shekara 10 ba, bai da kowa mai kula da shi. Saboda haka Allah taimaki ya gida haka ya girma. Yana nan, yana nan, lokacin auren sa yayi, sai ya auri mai son marayu, Nana Khadija. Kuma ikon Allah, mai makaranta sunanta Khadija. So wannan shine coincidence. Allah ya bata ladan Nana Khadija.
Amin.
Ta fara da marayu. Allah ya muku albarka. Yanzu ba ku da iyaye a makarantar nan sai ga su nan. Ga su nan. Da na ne. To, su ne babanku, su ne uwarku, su ne kuma komi, su ne kuma suke wannan Nana Khadija wannan makarantar ta danƙa masa ku. Allah ba ku lada. Allah sa a mizani. Allah sa a mizani. Allah sa a mizani.
Ina so in ɗan ƙara bayani musamman su yaranmu da muka taho da su. A ƙara himma kuma kamar yadda kuka sani ku kuna za ku yi sciences ne. Sciences kuma baya son kowane course ma da za ka yi, duk abin da ka ɗauka ka sa himma. Kuma dama ce wadda da yawa suna neman ta ba su samu ba. Ko Allah tabbatar ku za ku yi. Sannan kuma za mu ce kamar ku ne zakaran gwajin dafi da kowa ka soma. Saboda haka ku tsaya, sciences yana so a tsaya sosai, a yi tsari sosai, kamar yadda kuka sani ake counseling ɗinku na karatu, a tsaya sosai. In jarabawa ne, a tsaya a rinka duba irin kamar na sciences yawanci past question papers da suka wuce, a ba da concentration sosai, a tsaya sosai, ku haɗa kai, ku yi ƙawaye wanda suka fi suma, wanda sun fi ku ƙoƙari, saboda kuma ku ga cewa kun tafi tare da su. So saboda haka ku tsaya ku yi karatu, sannan ku tsaya ku bi dokar makaranta. Kar ku zo kuma mu kawo ku mu a same ku a wani layi, ba mu tsammanin haka. Doka duka na makaranta inda aka faɗa ku bi ta, ku kuma iya ƙoƙarin ku, ku cire mana kitse daga wuta, saboda za mu ci gaba da bibiyan duk karatunku ko kuma jarabawanku da za ku yi. Za mu rinka ganin semester result ɗin, Ko thesis ɗin kuma duka za mu gani, saboda in ba tsayawa aka yin ba, maiwa kuma za ku ɗan yi sake. So saboda haka ku tsaya ku yi abin da ya kawo ku. Kuma muna yi wa ainihin mai makaranta addu'a a ko ina, kuma za mu ci gaba da musu addu'a. Allah tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya saka da gidan aljanna. Su malamanmu da suka yi ta ƙoƙari, su ma muna musu addu'a, Allah taimake su, da kuma duk wanda suka tsaya, Allah taimaka, Allah ba da sa'a. Mun gode.
Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum. Ni ma sunana Abdulsalam Idris Majiya. Ni dan cikin wannan garin ne. Kuma muna da nasaba ta jini ga mai shi wannan makarantar.
Masha Allah.
To, sai na ji tawagar ma gaba ɗaya muna da nasaba kala-kala a tare da ita. Na farko da aka yi magana Minister of Education, ni ma malamin makaranta ne.
Masha Allah.
Yanzu ma haka ina lecturer a wata jami'a cikin wannan jami'o'in da suke cikin jihar Jigawa.
Madalla. Masha Allah.
Na biyu kuma da aka yi magana ta marayu. To, Allah ya samu ma akwai a kware-kware irin foundation da muka kafa na marayu a nan garin namu. Ni ma ni ne chairman na foundation ɗin Kafalatul Aitam.
Masha Allah. Na'am.
Shi ne na garin Majiya, kuma ni nake chairman.
Masha Allah.
Kuma sai Allah Ubangiji ya sake ɗora min wani nauyi na zama desk officer na Malam Adamu Foundation, wanda zai ba da scholarship ga marayu da kuma sauran mutane haka masu wasu abubuwan na dangantaka kala-kala. Then kuma abu na gaba sai godiya da za mu yi gaba ɗaya. Ubangiji za mu godiya domin shi ya ba da dama da tunani da basira na a gayyato ko kuma a ba da damar mutane irin wannan masu wannan buƙata har su samu damar gurbin karatu a wannan makaranta.
Gaskiya ne.
Da shawarwari na mutanen kirki da na malamai da sauran abokan hulɗa, su ma duk za su shigo cikin godiya waɗanda za a godiya. Zai kuma da kuka jagoranci wannan tafiyar, duk Allah ya sa ku kawo waɗannan yara domin su ga inda za su yi karatu, kuma kun faɗo cikin godiya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Shi kuma wanda ya assasa foundation na marayun nan tun a wancan lokacin, a wancan shekarun, shine Sheikh Malam Ibrahim Daura. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka muku kowa da alkhairi, kuma Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma na so a ce ranakun aiki ne da na haɗa ku da jagorori ko kuma shugabannin wannan jami'a domin a sake tattaunawa.
Gaskiya ne.
A ɗan ƙara juna irin tunatarwa da fahimta da sauran bayanai da su biyo baya.
Gaskiya.
To, Allah ya sa yanzu cikin weekend na yau Lahadi yawancin su duka ba su fito ofis ba. To, sai dai mu yi haƙuri da wannan abin da akasin da aka samu sakamakon ba ranar aiki ba ce, amma insha Allah saƙon da kuka gabatar a nan zai je kunnen su. A taƙaice zan ari bakin su na ci musu albasa cewa amana da aka danka mana aka danka musu, to muna buƙatar addu'a. Allah ya ba mu ikon riƙewa.
Amin.
Allah kuma ya ba mu ikon sauke nauyin sa garin mu.
Amin.
Assalamu alaikum. A taƙaice kuma saƙon da aka gabatar ga shi mai makaranta, shi ma insha Allah da je kunnensa, duk abin da aka tattauna a nan gurin zan masa bayani dalla dalla da irin addu'o'in da kuke da godiya da kuke, kuma shi ma dai a madadinsa muna ƙara muku godiya, kuma kun sa hannu a cikin wannan foundation da aka fara yanzu. Assalamu alaikum. Allah gabata.